Kun ga irin tunanin da kuke yi, in fa aure ya ƙi yiwuwa, to ko a rabu. Kar a ci gaba da cewa a yi zama haƙuri ba wani so kuke sai sun kashe junansu. Tunda abu ya ƙi yiwuwa, kullum faɗa, dambe, jin rauni, kaza, kowa na wa kowa barazana. Kar ku ce a'a, wacce ci gaba da haƙuri. Wannan ba wala ba haka a musulunci. Tunda Allah cewa fa imsakun bi ma'rufin, sai ce au tasrihun bi ihsan. Kawai idan abu bai yiwuwa, an buga an yi sulhun ya fi so a irga. Allah ya ce to ko dai ka riƙe ta ta hanyar kyautata mata, baka muzanta mata ba. Allah ya ce ko kuma ka sake ta a rabu lahiya. Amma ba wani magana cewa wai a ce a ci gaba da zaman haƙuri. Akwai nau'in zaman haƙuri, sannan akwai nau'in kuma zama ne nawa cutarwa. Ƙarshe ta sa ba hawan jini, ƙarshe ta yi tiritin rayuwanka ko kai ka tiritin rayuwanta. To da aka yi wannan matakin, gwamma awa gwamma a rabu. Tunda wani yanzu na za a zo a yi rigima, a yi kace kace, daga ƙarshe ka ji matan tana furta lafazin za ta kashe shi. To sai a ce a je a ci gaba da zama haƙuri? A'a, kawai tunda ba ta son shi kenan rabu. To ba ga manzo Allah ya saki matar da bai taɓa dukuli da ita ba? Eh, ya sake ta ko dukuli bai yi da ita ba, ya sake ta saboda ya fahimci kawai tunda ba ta son zaman shi kenan. Kun fahimci abin da kyau? To in annabi zai yi haka, to kai me kake jira? Akwai nau'in zama na haƙuri yau da gobe, harshe da haƙuri ana, amma akwai matsalar da ya wuce limit. In ya wuce limit, to a haƙura kawai shikenan. Ko kun bayyana? A haƙura shine fa imsak. Amma kaga mu iyayen mu sai a ce a'a, ki je ki ta haƙuri, ki je ki ta haƙuri. To haƙuri me? Eh, ki ta haƙuri. A'a, tunda bai yiwu shikenan. Ta ce ba ta so, ba ta so. Shi ma ya ce baya so, shikenan baya so, a haƙura. Me yiwa akwai wani rabo a gaba? In kuma akwai rabonsa sake haɗuwa, za su haɗu. Tunda wani abin idan an samu misunderstanding, sai fa an rasu, sai fa an rabu, kowa yake sanin muhimmancin kowa. Wata matan za ga tana billahi lazi ka sake ni kawai, ko ni ban ma ga amfanin ka ba a duniya. To idan ya mata saki ɗaya, aka je aka yi wata ɗaya, biyu, daga ƙarshe sai ta gane cewa kai, akwai abubuwa fa da ta rasa da yawa wanda mijin nan kaɗai ke iya mata. Daga ƙarshe sai ta fara tunanin, shi ma in ya je sai ya fara tunanin akwai abubuwa da yawa da rashin ta kuma akwai damuwa. To yanzu kaga kowa ya san muhimmancin juna ko? Dama an ce ba ka sanin muhimmancin abu sai kawa sai ka rasa shi. To a nan sai kowa ya gane muhimmancin kowa. Mun taɓa irin haka da wata, ta ce ita za ta rabu da mijinta. Na ce ki yi haƙuri. A'a, ni wallahi ban ga amfanin shi ba a duniya. Na ce ki yi haƙuri. A'a, ni wallahi kaza kaza. Na ce ki yi haƙuri. A'a, wallahi ba za a haƙura ba. Na ce to shikenan, Allah ya kiyaye. Shikenan aka je aka yi mai yiwuwa ya sake ta. Daga ƙarshe ta ga dai zaman nan fa bai da daɗi. Ha ta dole aka da haka za ka daidaita. Shi ma ya ga zaman ba daɗi, ita ma ta ga zaman ba daɗi. Dole suka da suka daidaita kansu. Kaga kenan kowa ya fahimci muhimmancin wa kowa yanzu. A sa'an nan da suke tare ba wanda ya gane muhimmancin kowa. Amma yanzu tun da sauran ce to yanzu amma kin fahimci jawabi na gwada ce da fahimta ce shi kenan. An fahimta? Haka ake yi. Aksari musamman aure na yanzu, zaman ya fi alkhairi sama da rabuwa. Haka ne. Duk da barazanar da ake gari a gidajen aure, wallahi aksari zaman a dai wannan zamanin, zaman mace a gidan mijinta da kalubalen da take gani, in dai ba na kisa ba ne, ya fi alkhairi fiye da wa rabuwa. Me yasa na faɗa haka? Zace saboda kasantuwar auren wahala yake yanzu. ‘Yan matan ma ba su auro barewa zaurawa. To in kin dawo kin ƙara mana mai liability a gari, kun zama mana matsala kenan. Yasa wayanda suka fi kowa harkan wannan lesbianism ko wallahi zaurawa ne. Su ne gaggagangayen iska. Manyan karuwai da muke da su a arewacin Najeriya da yawan su zaurawa ne. Auren ka je ka duba manyan na yan fim ɗin fa su waye? Kaga kenan zauraci masifa ne. Ka je ka duba a kaso 100 na matan fina-finai, kaso 99 zaurawa ne. Ka je ka duba gani, kaso 99 duka zaurawa ne. Kaga ashe zawarci masifa ne. Kun ga yadda suke zuwa. Kuma ka je ka bincika a yanzu inda suke zinace-zinace a gari, suke harkan banza, kama daga zina har zuwa lesbian, baɗigo kenan. Ka je ka duba waɗanda suke dilolinsu manya zaurawa ne. Suna nan sun buɗe groups a WhatsApp, suna nan sun buɗe gurare a ko'ina, suna nan a TikTok, suna nan, wallahi ga sunan. Kaga zawarci masifa ne. Shi za ka ja to zaman mace a dai irin wannan zamanin a gidan mijinta da duk irin ƙalubalen da za ta fuskanta ko, to ya fi fitowanta alkhairi, saboda ga inda suke zuwa. A ke kin san ba za ki yi a haƙuri, me yake cewa, ba za ki iya haƙuri ba ba tare da kin yi zina ba in kin fito daga gidan mijinki, wala kake fito. In kin san ba za ki kama kanki ba, ki haƙuri ki zauna. Ko da raba daidai ake na ce fa na ai raba daidai, still dai akwai abin da kike samu wanda gidan ubanki ba za a baki ba, ko ba haka ba? To kaga ashe akwai abin lura a cikinsa. Wannan nasiha ne ga zaurawa, nasiha ne ma waɗanda suke so su fita daga gidan mazajensu. To wasu kuma ba za su fitan ba, amma suna da sugar daddy a waje. Wallahi ina gaya muku, ni ina da labarin wani group da aka buɗe a WhatsApp. Zaurawa kuma suka buɗe group din. Abin da suke yi shine duk macen da mijinta ya takura mata ta zo cikin group din, za a bata shawara. Wace irin shawara za a bata? A cikin group din akwai wanda ta ba da labarin ita ta kashe kishiyarta, ba ta taɓa ba da labarin akwai ina ba sai a cikin group din. Sharrin da ke cikin wannan gurin ya wuce, kuma ba sa yarda a shiga a musu wazi. Duk wanda ta yi wazi za a cire ta. Da haka idan kuma kika shiga group din, shine duk damuwar da kika san yana da shi a gidan mijinki ko, kar ki kashe kanki saboda damuwan ki. Zo, za a haɗa ki da wani da za ku raka alaka a waje, zai dinga yaye miki wannan damuwa. Ba damuwa bace to ki zo, akwai wani kawai. Allah, wannan group din suna na a wasa, ina gaya muku ina da labarin wannan group din. Kuma zaurawa suka buɗe group din. Mata da yawa suna cikin group din, ana ba su miyagun shawara game da mazajensu. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Social media. Ka gani? So kaga idan ba a karantar da mata ba, kaga akwai matsala. To duk wanda za a gansu kuma irin nan guraren, mutane ne wanda ba su da alaka da addini. To me kake tunanin za a yi? Shi yasa in na zauna da mata sai in ce a'a, duk macen da ta ce ni zan kashe, in ce a'a, ki zo, ki zo mu zauna. Me matsala? Fada. Inda dama ba na haɗa da mijinki mu tattauna. Ya ko wani abin da za mu iya sai mu. In ba mu mun ga rabuwan shi fa alkhairi, shikenan. Sai ki ga wa iyayenki, a ga wa iyayenki.